Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya yake wannan musulmi na. Yau ma dai mun dawo kan bada shawara da gudunmawa akan rashin ƙarfin ɗa namiji ko kuma rashin kuzari ko matsala ta shafi saurin kawowa. Ku yi dai haƙuri. Fa'idodin sa tafiya kusan makamanceceniya abu ɗaya zuwa biyu. Insha Allahu za a yi ba da shawara kuma da gudunmawa da ƙarfin gaske. Amma muna jawo kunne ga dukkanin gwabro ko tazoro, kada ya kuskure ya haɗa wannan fa'ida ɗin, sabida abin da ya biyo baya ba abin da ya shafe mu. Mu dai mun biya 'yan uwanmu ne masu iyalai maza, haka zalika kuma za ta iya haɗa mai gidanki ma ya jarraba kuma ya amfani da wannan fa'ida ɗin da izinin Allah. Amma muna jan kunne ga samari su daina garajen haɗa maganuwa da hatta baka da iyali. Saboda gaskiya wannan fa'ida tana da ƙarfi kuma sirri ne mujarrabi. Abubuwan za ka nema abubuwa biyu ne zuwa uku. Na farko, muna buƙatar ka samu dafaffen ƙwai, hakan ma kuma ƙwan kaza na gida. Na biyu kuma muna so ka samu karas. Na uku, muna so ka samu zuma, ita ma kyanta ka samu farar saƙa ta gida. Idan ka samu wannan fa'ida ɗin, ka samu maganinka, ka samu wayanka, mega ne ko waye waye, duk magungunan da suke ƙara lafiya dai ka same su. Inda matsala ce ta ƙarfin ɗa namiji, to insha Allahu za ka biya wani shawara kuma ba za ka shakkar ko waye ka bai wannan fa'ida ɗin ba. Sai sirrin mun yarda da shi kuma an jarraba ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an ji daɗi. Abin za ka nema shine na farko, in ka samu karas ɗin, ka samu abin da ake gogawa, abin da mata suke yin cosmetic, sunan abin ne da Hausa ban san shi ba. Ka goga shi, ka goga shi, ka goga shi, ka goga shi, ka samu karas babba ƙwaya ɗaya. Haka ka samu ƙwai shi ɗin ma sai ka yayyanka shi, ka yayyanka shi, ka yayyanka shi, ka yayyanka shi ƙanana. Haka ma sai ka samu zumar ka asalin farar saƙa mai kyau. Sai ka samu cokali biyu, sai gauraya. Ka samu zumar ka cokali biyu sai ka zuba a ciki, sai ka gauraya. In ka gauraya, ka gauraya, shi kenan ka samu maganinka. In bai wuce saura minti 30 ba ka kwanta bacci ba, sai ka cinye kayan gaba ɗaya. Ka ɗauki tsawon sati 3 kana yin wannan fa'ida ɗin. To insha Allahu abin da ya shafi rashin ƙarfin ɗa namiji da ƙarancin sha'awa, to in Allah da sai dai a ji labarinta da kuma saurin kawowa. Muna jan kunne ga wanda dai mutum da ba shi da iyali, kada ya kuskure ya haɗa wannan fa'ida ɗin. Saboda za a ji kunya kuma kada a je a saɓa Allah. Mu dai mun faɗa ma a kiyaye. Kai dai ka nema haɗa wata fa'ida ɗin da wanda za ka yi amfani da su. Muna da fa'idodi daban daban daban. Insha Allah duk wanda ya ci gaba da bin wannan channel tamu mai albarka Ya Salam TV, to za ka fa'idantu kuma za ka ilmantu kuma za ka ƙaru da abubuwan da baka sani ba na yau da kullum akan lafiyoyinmu. Abin da za ka nema shine, duk wanda yake da buƙatar bibiyan mu zai mana subscribe da kuma shirya buge shi, kada ya manta mana da like, sannan kai share sauran majama'u abin da ya shafi group na WhatsApp, Instagram na Telegram, kuma ka channel na YouTube da kan share ɗinsa shi ma, domin mu ƙara wa 'yan uwanmu haske kuma da fa'ida. Da fatan kowa ya ji, ina ga da mu dakata sabida ƙarancin cokali lokuta. Sannan kada manta da yi wa Annabi Rahama salati, shi ne abin sadaka tamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, allazina amanu sallu wa sallimu. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.